أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shi ne darasi na 299 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahma. Muna cikin kitabun nikah, hadisu fi nikahi, kuma za mu karanta hadisi na 9 da na 10 a yau insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan neman mai manemi, neman mace da take da manemi, hukuncin neman mace wacce take da manemi a sunnar Manzon Allah. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda da mahaifinsa. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar ya ce, manzon Allah ya ce, la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada wani daga cikinku yayi neman aure akan neman ɗan uwansa. La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada wani daga cikinku yayi neman aure akan neman auren ɗan uwansa musulmi, hatta yatruka al-khatibu qablahu, har sai mai neman auren ya bari kafin shi, aw ya azana lahu, ko kuwa ya masa izini. Wasu kofi na Bulugul Maram ba haka zaka gani ba. A wani kofin zaka ga an sa la yakhtubu ahadukum ala khitbati, la yakhtubu ba'dukum ala khitbati akhihi hatta yatruka al-khatib qablahu aw ya'zana lahu al-khatib. So an samu canji ta wajen rubuta asalin hadisin Abdullahi bin Umar a littafan Bulugul Maram. Ala kulli halin, kowane lafazin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun yi daidaita wajen riwayarsa. Wal lafzu lil Bukhari, kuma lafazin da ya kawo a nan na al-Imam Bukhari ne, yana babu la yakhutubu ala khitbati akhihi hatta yankiha aw yada'a. Shine hadisi na 5142. Lafazin yanda ya zo a Sahihul Bukhari, qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ya ce sami'tu Nafi'an, na ji Nafi'u yuhaddisu, yana ba da labari, Annabna Umar radiyallahu anhuma, ya ce Abdullahi bin Umar kana ya ƙulu, Abdullahi bin Umar ya kasance yana cewa nahan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an yabi a ba'dukum ala bai'i ba'din, kada wani musulmi ya yi ciniki akan cinikin musulmi. Idan aka ce wani ya fara ciniki, to haramun ne kai ka shiga wannan ciniki, sai dai idan wancan mutumin ya daina. Wala yakhtuba ar-rajulu ala khitbati akhihi, kuma kada mutum ya nemi aure akan neman dan uwansa musulmi, hatta ya turuka al-khatibu qablahu, har sai mai neman kafin shi ya bari, aw ya azana lahu al-khatibu, ko mai neman ya masa izini ko da bai bari ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi bai'ir rajuli ala bai'i akhihi, hadisi na 1412. An Ibn Umar an nabi sallallahu alaihi wasallam la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum yayi ciniki akan cinikin dan uwansa musulmi, haramun ne. Wala yaktubu ala khitbati akhihi, kuma kada mutum yayi neman aure akan neman auren dan uwansa musulmi, illa an ya azana lahu, sai fa idan ya masa izini. Wannan duka lafuzza ne da suka zo na hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Sai dai game da wannan matsala, matsalar da ake magana a kanta wato shine musulmi ya nemi mata, nemi auren mace alhali akwai wani manemi kafin shi, don abin da hadisin yake karantar da mu kenan. Ina hukuncin musulmi ya nemi auren mace baya ga cewar ya san wani musulmi yana neman ta? Wannan shine abin da hadisin yake karantar da mu. To akan wannan matsala ba Abdullahi bin Umar ne kaɗai ya rawaito hadisin ba. Akwai hadisin Uqbatu bin Amirin al-Juhani, sahabin manzon Allah, shi ma ya kawo hadisi wanda yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim duk ya kawo su aure guda. Hadisin Uqbatu bin Amirin, annabi ya ce la yahillu li mu'minin, la yahillu li mu'minin an yabta'a ala bai'i akhihi, baya halatta ga mumini yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. So kaga wannan hadisin ya fi tsanantawa. Annabi ya ce baya halalta ga mumini yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Wala yakhtuba ala khitbati akhihi hatta yazara, kuma kada ya nemi aure akan neman dan uwansa, neman aure na dan uwansa musulmi har sai wannan musulmi ya bari. So kaga hadisin sa ya fi tsanantawa. Annabi ya fito a fili ya ce baya halatta da ciniki da neman aure, annabi ya haɗa su a kalma guda, wanda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar, kuma gashi a cikin hadisin Uqbatu bin Amirin al-Juhani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta idan ka tarar da musulmi yana ciniki to baka da ikon shiga, sai ka ƙyale shi, in ya bari sai ka shiga. Haka nan idan ka tarar da musulmi yana neman auren mace baka da ikon shiga, sai ya bari ko ya maka izini. Haka annabi ya faɗa cikin wannan hadisi. An samu ƙarin hatta ya zara, hatta ya zara. Amma kamar a hadisi na muka karanta, hatta ya turka al-khatibu qablahu aw ya azana lahu, wanda duk ma'ana su ɗaya ne. Wannan ya zo cikin riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, kuma al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin sahabi na uku. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin sahabi na uku shine Abu Huraira, sahabi na uku. Ba al-Imam Bukhari kaɗai ba, da al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Arba'una Hadis: iyyakum wa zanna fa inna dhanna akzabul hadis. Ku kiyaye mummunan zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda shi zato shine mafi ƙaryan zance. Ku daina aiki da zato. Wala tajassasu, ku daina leƙen asirin musulmai. Wala tahassasu, ku daina satan sauraron maganar musulmi. Wasu suna magana sai ka saci sauraron abin da suke faɗa.
Annabi ya ce wala tabagabu, kada ku riƙa kiyayya da juna, wa kunu ikhwanan, ku zama yan uwan juna. To sai annabi ya ce wala yaktubu ar-rajulu ala khitbati akhihi, kada mutum yayi neman aure akan neman auren dan uwansa, hatta yankiha aw yatruka, kamar hadisin Uqbah bin Amir, hatta yazara, nan kuma hatta yankiha aw yatruka a hadisin Abu Huraira. To sahabbai mutum uku kenan, Abdullahi bin Umar, Uqbah bin Amir, Abu Huraira. Kuma Abdullahi bin Umar da Abu Huraira hadisin su muttafaqun alaih. Uqbah bin Amir hadisin sa yana Sahihu Muslim. To wannan ya tabbatar da gaskiyar magana daga manzon Allah. Babu wani malami a tarihi da yake shakkan wannan magana, babu shi. Duk wani malami ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya nemi auren mace wacce dama can akwai mai neman ta. To wannan yana bukatan abubuwa guda huɗu ne kawai. Abu na farko, abin da ake nufi da alkhitba kenan. Alkhitba shine talabul mar'ati lizawaji, neman auren mace, wani shi ake ce ma alkhitba da kasra. Yana al-Mu'jam al-Wasit shafi na 202, hakan nan Lisanul Arab mujallal nabi shafi na 188, a littafin Nihayatul Muhtaj a mujallar na 6 shafi na 202. Al-khitba da kasra, al-khitba shine neman aure. Wa hiya iltimasun nikahi. Wannan shine duk abin da zaka gani a littafin fiqh, ta'rifatul fuqaha. Me yake nufi da al-khitba? Talabun nikahi, talabuz zawaji, iltimasun nikahi, neman aure shine ake nufi da an-nikah, ake nufi da al-khitba. Kulluha tansabbu fi ma'anan wahidin. Duka littafin fiqh abin da suke tabbatarwa kenan. Abin da ake nufi shine neman aure. Idan aka ce neman aure, ba wai namiji ya nemi mace kawai ba, ita ma macen ta nemi namiji, shi ma alkhitba ne. Mace takan nemi namiji kamar yadda namiji yake neman mace. Ya aka yi haka? Babu shakka sunna ta nuna haka, domin akwai hadisin Sabitul Bunani. Sabitul Bunani yana cikin almajiran Anas bin Malik, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kuntu inda Anasin, akwai lokacin da nake tare da Anas bin Malik. Shi Sabitu tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Ya ce wata rana yana tare da Annabi Anas bin Malik, wa inda hu ibnatullahu, akwai wata ‘yarsa, akwai wata ‘yar Anas bin Malik, ita ma tana wajen. Sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mace ta taɓa zuwa ga manzon Allah, ta'aridu alaihi nafsaha, tana bijiro kanta ga manzon Allah, tana tallata auren kanta ga manzon Allah, tana nuna sha'awar annabi ya aure ta. Sai yarinyar Anas tana cewa ya Rasulallah, alaka fi bi haja? Wato matar ta zo tana cewa ya Rasulallah, ko kana da bukatan aure na? Shine yarinyar Anas sai ta ce ma aƙalla haya'uha, kai wannan mata ko kunya ta ba ta da yawa. Yarinyar Anas, Anas ɗin da yake karantar da hadisi, sai yarinyarsa tana ganin ita wannan matar ba ta yi aiki da kunya ba, ya za ki zo gaban annabi ki ce kina buƙatar ya aure shi? Shine sai Anas baban nata ya ce hiya khairun minki, ai ta fi ki alkhairi, in ji Anas bin Malik yake gaya ma yarsa. Ita wannan mata da ta zo take buƙatar annabi ya aure ta, ta fi ki alkhairi. Ragibat fin nabiyyi, tana kwaɗayin auren annabi. Fa'arabat alaihi nafsaha, ta kawo kanta, tana tallan kanta ga manzon Allah. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Akan haka ma Imam Bukhari yayi babi musamman, babu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli salihi, babu laifi mace ta tallata kanta ga mutumin ƙwarai, babu laifi. Ita ‘yar Anas tana ganin hakan ya saba ma kunyar mata, shi kuma babanta ya ce to abin da matar ta yi shine alkhairi.
Yanzu akwai mata da yawa waɗanda suna ganin mutanen ƙwarai, suna sha'awar su auri mutanen ƙwarai, amma saboda wannan kunyar ta shedan ta hana su su yi wa waɗannan mutanen maganar, har suka samu kawunansu suna auren mutanen banza. Ba mamaki da ta tallata kanta ga wani mutumin kirki da ya ce bismillah, kaga da ta tsira. Amma wannan kunyar wanda shedan ne ya jefa mata, da ta zauna da wannan kunyar sai aka wayi gari ta fada hannun wani mutumin banza. Shi yasa Anas ya ce ta fi ki alkhairi, saboda ita ta yi sha'awar manzon Allah, ta kauda kunya, saboda tana fatan ta samu tsirar duniya da lahira. So wannan ya nuna cewa mace tana iya neman namiji kamar yadda namiji yake iya neman mace, kuma duk yana ƙarƙashin abin da ake kira alkhitba. To idan aka ce alkhitba, ba wai neman mace kawai ba ne, har ma neman namiji wanda bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Wanda shine abin da Badruddin al-Aini ya faɗa a cikin littafin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, a mujallal na 30 shafin 113. Wa huwa jawazu ardil mar'ati nafsaha, babu laifi mace ta tallata kanta ala rajuli salihi ragabatan fi salahihi, ga mutumin ƙwarai, saboda tana fatan ta dace da wannan shiriyar da Allah ya bashi. Fa yajuzu laha zalika, halal ne ga mace ta gaya wa mutum ina sha'awar ka aure ni. In bai aure ta ba shikenan, ai ba abin kunya ba ne, shari'a ta halatta. Wa idza ragiba fiha tazawwajaha bi shartihi, idan mutum ya ga yana sha'awarta sai ya aure ta. Sai abu na biyu, wato nema abin da ya zo a tsari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce kashi biyu ne: akwai ardun, akwai at-tasrihun. Akwai ardun, akwai at-tasrihun. Neman aure kashi biyu ne: akwai na latsi, akwai neman latsi, shi ne ake nufi da ardun. Akwai at-tasrihu, shine mutum ya fito ƙarara yana bukatan auren mace. Saboda haka dole ne mu san bambanci tsakaninsu. Wannan Alkur'ani ya yi magana a kansa, Suratul Baqara aya ta 235. Latsi, a latsa mace, ba wai an fito a fili ana neman ta ba ne. Wannan shi ake ce ma al'ardu. Na biyunsu shine at-tasrihu, mutum ya fito kai tsaye ga ita matar ko ga waliyinta ya ce yana buƙatar auren ko dai ita yarsa ko kuwa wacce yake walitta. To abin da ake ce ma ardun, wanda shine mutum zai taho kai tsaye ga mace amma latsinta zai yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta wannan cikin Suratul Baqara: wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i. Allah ya ce babu laifi gare ku saboda kun yi latsi na neman auren mata. Idan aka ce latsi, saboda mace tana cikin idda, mutum ya yi latsi gare ta, saboda a wannan lokaci an haramta masa neman ta. Amma kamar latsi babu laifi, ya dan bijiro, shine ardu, ya bijiro da sha'awar aurenta. Abdullahi bin Abbas ya fassara wannan akan haka. Al-Imam Bukhari ya babi musamman ya kawo maganar Abdullahi bin Abbas fi ta'aliq, babu isnadi, amma hadisin ingantacce ne. Yana kitabun nikahi, babu qaulillahi azza wa jalla, inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 235 ta Suratul Baqara: wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i. Babu laifi game da abin da kuka bijiro na sha'awar auren mata suna cikin idda kenan. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce kamar mutum ya ce inni uridu tazwija wala wadittu annahu tayassara li imra'atan salihah. Abdullahi bin Abbas ya ce mace tana cikin idda, sai ka ce mata ka ni dai ina son aure kuma ina fatan Allah ya haɗa da mata ƙwarai. Kaga ai baka ce ina son ki ba, ka san tana cikin idda, ka ce ni dai wallahi ina sha'awar aure kuma addu'a ta Allah ya sa in dace da matar ƙwarai. Ta yi ta san da ita kake, wannan latsi ne. Malamai sun ce babu laifi, abin da Allah da kansa ya halatta. Allah da kansa ya ce la junaha alaikum, babu laifi gare ku fi ma arrattum bihi, abin da kuka bijiro shi min khitbatin nisa'i, na neman auren mata. Kamar misali a littafin al-Mubdi' Mujalla na 7, shafi na 13. Ibn Muflih ya ce a ta'aridu, abin da ake nufi da bijiro da sha'awar auren mace shine mutum ya latsa ta, shine kamar ya ce inni fi misliki laragibin, ko da zai fito ya ce ka wance dai to ni dai ina sha'awar auren irin ku, sai ya wuce, bai ma tsaya ba. Kuma in ya tsaya to ba latsi ba ne, wannan kuma hira za a yi. Ita kuma tana da damar ta ce ma yurgabu anka, ai irinka ai ba a kinsa, dan ta faɗi wannan babu laifi, amma kar magana ta wuce nan. Ko ta ce masa wa in qubiya shay'un kana, ai duk abin da Allah ya hukunta zai tabbata. Kaga amsar ta shi ma ya nuna eh na yadda, amma dai a fakaice wannan babu laifi. To sai dai kuma latsi da aka yi ko damar da aka bayar mutum ya bijiro da sha'awar auren mace tana idda, ba kowace mace bace, wajibi ne mu sani. La yajuzu tasrihu bi khitbatil mu'tadda wala ta'ridu bi khitbatir raj'iyya. Idan mutum ya saki matarsa saki na farko, saki na biyu, baka da ikon latsa ta da buƙatar ka aure ta, baka da iko, saboda har yanzu matar aure ce. Idan mace aka sake ta saki na farko, matar aure ce har sai ta gama idda. Don haka yasa ba ta da ikon ma ta yi iddar a wani guri face a ɗakinta. A gidan za ta yi. Abinda ma aka fi so shine ya kasance babu ma wanda ya sani sai ta gama iddan. Tana gidan, ba wani abin da zai canza. Saki na farko, saki na biyu, babu mai ikon ya latsa mace da buƙatar yana so ya aure ta. Wannan haramun ne. Wanda shi ake ce ma arraji'iyya, matar da za a iya mayar da aurenta. Domin saki na farko za a iya mayarwa, saki na biyu za a iya mayarwa. Amma kaga idan aka ce fi iddatil wafati, mace ce mijinta ya rasu, kaga wannan auren ba za a mai da shi ba. Wal ba'inu bi talaqin salasin, da matar da an sake ta saki na uku, shi mijin ya tabbata ba zai mai da ita ba, saboda haka ba za ma ta yi idda a gidan shi ba, ba za ta yi idda a wajensa ba. Saki na uku, saboda ba shi da ikon mayar da ita. So idan aka ce mace mijinta ya rasu tana ta kaba, kaga kana iya latsa ta. Mace da aka sake ta saki na uku, kana iya latsa ta. Wannan bil ijma'i, duk malaman sunna sun yarda da wannan, duk malaman sunna. Amma matar da aka sake ta saki na ɗaya, saki na biyu, wannan mata aure ce, baka da ikon latsa ta da cewar kana bukatan aurenta, haramun ne. Wannan yana Hashiyatul Adawi. Hashiyatul Adawi in ka duba zaka gani sharhi na al-Imam al-Adawi, wanda shine asalin littafi da muka saba da su a daga cikin littafin Malikiya, yana juz'i na 2 shafi na 97. To akwai kuma saki da ake kiransa alba'in bigairi salas, sakin da aka yi wa mace ba saki na uku ba ne, amma kuma sakin bai yiwa ga mijin ya mayar da auren. Kamar misali, mutum ne ya auri mace, ashe bai sani ba sun sha nono ɗaya. Sai bayan an gama auren daga baya sai wata ta zo take cewa ai kai uwar wance ai ta shayar da kai ba karo ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. To instantly nan take auren ya mutu, saboda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana shayarwa yana haramta abin da asalin jini yake haramta shi. Saboda haka nan take auren ya mutu. To idan wannan aure ya mutu, kaga bai da ikon maida ta, kuma dole ta yi idda. Wannan iddar babu laifi don ka latsa ta ciki, saboda mijin ba zai sake maida ita ba, saboda haɗuwarsu har abada a gaba ba zai yiwu ba. Sannan misalin kuma alba'in bigairi salasi shine matan da ta yi li'ani ga mijinta. Idan aka kai ga li'ani na zina tsakanin miji da mata, to ka san ko babu sake aure tsakaninsu har abada. Wanda an samu hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa almutala'inani yufarraqu bainahuma. Idan miji da mata suka yi li'ani akan zina, yana zargin tana zina ko tana zarginsa, har aka kai ga li'ani, Sayyidina Umar ya ce la yajtami'ani abadan, ba za su sake haɗuwa ba har abada. Sai idan aka ce miji da matarsa sun yi li'ani, idan sun yi li'ani aure ya mutu, kuma wannan auren ba za a sake gyara shi ba. Kaga a irin wannan aure kana da damar ka yi latsi, ka latsa ita wannan mata. Hadisin Sayyidina Umar yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2105. To amma inda malaman sunna suka samu saɓani kawai shine kamar misali auren da alkali ya kashe saboda hul'i. Auren hul'i, idan mace ta mai da sadakinta ga miji, an yi hul'i, kuma wannan koda ba a kotu ba ne, ya wajibi ne mu yi hattara. Da zaran mace ta ɗauki sadaki ta ba miji ya karɓa, an gama. In dai ya san sadakinsa ne ya karɓa, to babu shakka aure ya mutu. Baya buƙatar ma sai mijin ya ce na sake ki, ko bai faɗa ba auren ya mutu. To saboda haka idan mace ta aka samu kul'i ya shiga tsakaninta da miji, to shi kuma dole za ta yi idda. To idan tana idda, kana da damar ka yi latsi? La, baka da dama. Me yasa? Saboda mijin yana da damar ya sake aurenta, ba zai mai da ita ba. Babu abin da ake ce ma kome ga hul'i, amma ana iya sake auren. Suna iya hul'i a yau, gobe ya kai sadaki su sake aurensu. Shari'a ta halatta. To a nan ne aka samu saɓani. Akwai malaman da suke ganin baka da ikon ka yi latsi. Me ya dalili? Saboda shari'a ta ba shi damar ya sake aure da matar shi kuma a cikin idda, amma kai na waje baka da ikon kulla aure da wannan mata sai ta gama idda. Amma shi mijinta, ko da dai auren ya ƙare, shari'a ta ba shi damar ya sake aurenta a cikin idda, ba sai ta gama idda ba. So kaga kenan yana da wata yar dama fiye da kai wanda ba mijinta ba. Tunda ko shari'a ta ba shi wannan dama, kai baka da ikon latsa ita wannan mata. To akwai masu ganin haka. Sannan kuma akwai malaman da suke ganin la, ai tunda an ce sakin alkhul'i ba'ini ne, to na waje ya samu damar yayi latsi. So nan ne kawai aka samu saɓani. Sannan matar da aka kashe aurenta, sunda alkali yana iya kashe aure saboda an samu matsalan aibu yana faruwa. Za ka samu wasu mutanen suna da matsala, ba za su gaya wa mutane ba kafin a yi aure, sai an kulla aure mace ta tare, sai a tarar da wannan damuwa. Muna samun tambayoyi haka da yawan gaske. Mace za a kulla aure, sai an taho, mijin ya san yana da matsala ta wajen al'aurarsa, yana da matsala, amma bai gaya wa matar ba sai da aka yi auren. To irin wannan kotu na da damar ta kashe aure, ta ba shi damar ya nemi magani sannan a kashe aure, idan kenan ita wannan mata ba ta sani ba. To irin wannan kisa na aure, shin wani yana iya shiga tana idda? Tunda inda zai samu sauƙi fa, yana iya samun sauƙi bayan kotu ta kashe auren kafin ita wannan mata ta gama idda. So kaga kenan ya nuna yana da damar ya sake aurenta, na ba haramun ba ne. Au i'sarun, ko a samu mutum ya auri mace ya kasa ciyar da ita, ya ma yi tafiyarsa, ko a samu mutum ya ɓace, ya yi auren shekara guda ko biyu bai dawo ba. Matar ta kasa haƙuri, tunda shari'a ta ba da damar ana iya kashe auren. Da aka zo aka kashe, washe gari sai ya dawo. To wannan shine inda aka samu saɓani a kai. Amma duk saura, kamar misali mace da aka sake ta saki na farko, saki na biyu, wannan haramun ne musulmi ya shiga harka ta neman ta. So kaga kenan akwai matan da musulunci bai baka damar ka neme su ba ko da suna cikin idda, wanda wajibi ne musulmi ya sani. Akwai matan da ba halatta maka neman su ba. To akwai mutumin da ma yake neman auren mace mai miji, mace da aurenta bai mutu ba, za ka samu yana neman ta. Za ka ce, eh to wannan ai farka ne. Wato shi yana neman ta ne don ya kashe auren ya aure ta. Wannan ba a lissafinsa a zamanin nan. Ko a satin nan akwai matar da take min tambaya, ita wannan tambaya shekaran jiya, tana cewa ta samu wani shi ma yana da mata, tana da miji shi kuma yana da mata, amma yana neman ta. Saboda haka har ta kai ga sun yarda za su yi aure.
Matar aure fa hatta yadda za ta yi aure da wani. To shine wata ke tambaya ko abin yaya yake, wa ai ba laifi. To abin da musulunci ya ce, idan mace matar aure har wani ya neme ta kuma wannan auren ya mutu, to shi da ita ba su yin aure har abada. Shi da wannan da ya kashe auren, ita da wannan da ya kashe auren, aure a tsakaninsu bai halatta har abada. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine abin da Ibn Taymiyya ya tabbatar bayan muhawara mai tsanani a kai. In ka dubi Alfatawa Kubra, mujallal na 5, shafi na 461, duk wanda zai nemi matar aure kuma aurenta ya mutu, shi da ita ba su yin aure har abada. Saboda wannan kamar takalar dokar Allah ne, kamar cin zarafi ne ga shari'ar Allah. Kuma yana cikin Kashaful Qina, mujallar na 5, shafi na 74. Wannan mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Duk mutumin da zai nemi mata aure, kaga kenan ba kowace mace ne aka baka damar ka neme ta ba. Hatta matar da ma auren nata ya mutu, ba ka da ikon ka nemi wata daga cikinsu, kamar wanda saki na farko ne, saki na biyu haramun ne. Da shi ne abu na uku wanda muke iya fahimta game da wannan hadisi. Abu na uku shine annahayu lil khitba alal makhtuba litahrimi. Abinda annabi ya hana mutum ya nemi mace mai manemi. Yanzu muna magana nema akan annabi ya hana ka yi nema akan neman wani, nema akan neman wani. To shi wannan hukuncin sa haramun ne, saboda hadisin Uqbatu bin Amir da muka karanta. Annabi ya ce la yahillu. Idan aka ce la yahillu, baya halatta, kaga haramun ne. Domin haka ka san mace tana da manemi, ka shiga nemanta, to tun farko kana neman mu kanka bala'i. Wato abin da muka kasa ganewa, shi Allah da ya tsara aure akan wannan tsari ya saukar da albarka. Idan kana neman albarka ma aurenka, to ka bi tsarin Allah. Duk wanda ya bar tsarin Allah ya ce yana neman albarka, to ƙarya yake, yana yaudaran kansa ne, wanda shine abin da mutane ba su gane ba. Sau da yawa za ka samu tunaninmu shine bari mu saba ma Allah, daga baya Allah zai saukar da albarka. To Allah za ka yi wa dabara? Ka bi tsarin Allah, to za ka zauna lafiya. Amma idan ka ce za ka yi wa Allah dabara, to shi kansa wani laifi ne mai girman gaske. Shi ne ake nufi da hila. Hila, mutum ya shirya dabara zai ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya halicce shi. Wannan dalilin ya sa kaga auratayya da yawa suke da matsala, saboda tun farko an bar ainihin sunnar Manzon Allah. Tun daga farko, lokacin da zaka nemi mace, masomin farko ga abin da manzon Allah ya faɗa: kada ka nemi mace mai manemi. To wani ma lokacin yake nuna isa aiko, saboda yana da ɗan kuɗi, idan ya ga wata kyakkyawa a unguwa, ba mamaki gidansu kuma akwai talauci, ce sai na yi maganin wani, ba yana nema ba, ku rabu da shi. Da ya kewaya da kuɗi sai a manta wancan, ko da ku ya kai sadaki sai a yi watsi da shi. Kuma a haka za a gina auren. Sannan daga baya yana fatan auren sa yi albarka. Ta ina zai yi albarka? Saboda ka saba wa sunnar Manzon Allah tun daga farko. Yanda za ka nemi mace, annabi ya haramta a nemi auren mace mai manemi. Wannan kai tsaye hadisin manzon Allah haka ya tabbatar, riwayar Uqbatu bin Amir. Kuma duk malaman sunna sun yi ijma'i a kai. Za ka gani cikin sharhin Ibn al-Arabi da ya yi ma Sunanu Tirmizi, shine Aridatul Ahwazi, yana juz'i na 5, shafi na 33. Haka nan Subul Salam na al-Imam San'ani, mujallar na 2, shafi na 166, da Alqabsu fi sharhin Muwatta na Ibn al-Arabi, shafi na 683. Wato duk malaman suna sun yi ijma'i a kai. Kenan an yi ijma'i akan cewar ba a neman mace idan tana cikin idda saki na ɗaya da saki na biyu. Duk malaman suna sun yadda haramun ne. Na biyu, duk malaman suna sun yadda cewa haramun ne ka nemi auren mace da ya zama tana da manemi, haramun ne. Ashe kenan dole sai ka nemi izini.
Idan aka ce haramun ne, ya za a yi kasan mace tana da manemi? Ba za ka iya sani ba sai ka tambayi waliyinta. Amma idan ka tsare ta a titi ba za ka sani ba, musamman idan yarinya ce, tana iya amsa maka ta saurare ka, tana iya amsa maka ta saurare ka. Mai yiwuwa saboda ganin ta kafi wanda ya riga ya kai kansa gidansu, saboda haka za ta iya sauraron ka. Wannan dalilin ya sa malaman suna suka ce ba daidai ba ne idan ka gama ce ka yi mata magana sai ka nemi izinin waliyinta, saboda shi waliyinta shine wanda Allah ya danka masa amanan aurenta. Allah da kansa ya danka masa, wannan tsari ne na Allah. So shine wanda za ka nemi izininsa, daga nan za ka sani mace na da manemi ko a'a. Sannan idan tana da manemin, a wani hali ake? Ibn Qudama a littafin Al-Mughni ya ce la yakhlu halul maktubati min salasati aqsami. Ita mace game da manema, wato tana tsakanin abubuwa guda uku, halaye uku. Hali na farko shine an taskuna ila al-khatibi laha, an samu wani maneminta ya yi magana har kuma waliyinta ya ba da dama, mutumin ya zo ya ganta har ma kuma ta nutsu da shi, waliyin ya tambaye ta, ta ce e, na yadda in aure shi. Wannan shine ake nufi da taskuna ilal khatibi laha wa fatujibahu, har ma ta nutsu da wannan manemin, waliyin ya tambaye ta kuma ta amsa. So wannan shine hali na farko. Au ta'zana li waliyyiha fi ijabatihi aw tazwijihi, ko kuwa a'a, lokacin da mutumin ya zo bai same ta ba, ya samu waliyi, ina buƙatar auren wanci, sai waliyin ya zo ya same ta, ita ce in dai ya maka shi kenan kawai, bata ma ga manemin ba, ta ce ma waliyin nata in dai kai a ganinka wannan manemin ya maka to ni ya mun. So ko da bata gan shi ba, tunda ta mar izini, magana ta kare. Fahazihi ya harumu ala gairi khatibiha khitibatuha. Ibn Qudama ya ce to ita wannan haramun ne ga duk wani musulmi ya tunkari nemanta in ba wannan mutumin da aka samu nutsuwa game da shi ba, saboda waɗannan hadisai da muka karanta, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Abu Huraira, hadisin Uqbatu bin Amir al-Juhani, manzon Allah ya haramta. Me dalili? Li'anna fi dhalika ifsadan ala al-khatib al-awwal. Da farko idan aka yarda wani ya shigo, to za a lalata neman wancan na farko, an ci amanarsa, babu shakka cin amana ne. Wannan yana kawo matsala sosai. Shi yasa Ibnu Qudama ya ce wa iqa al adawati bainan nasi, yana aukar da adawa a tsakanin mutane. Inda za ka yi bincike za ka samu hatta matsafa akan tinkare su, akan samu matsafa a ce ai an ci mutunci na saboda neman aure gidan wane, ina so a yi sihiri ma wance kar ta sake aure ko wani abu haka. Wanda in ka bincika za ka samu, in ma ba a kai ga sihirin ba to gaba dai ta tabbata tsakanin mutumin nan da wannan gida, saboda gaskiya ba a kyauta mishi ba. Ya bi hanyar da shari'a ta ce a bi, an ba shi dama, an mar izini, amma kuma ba ba shi aurenta ba, sai aka ƙyale wani ya shigo, wannan haramun ne. To idan ka dubi yadda kuwa tsarinmu yake, za ka samu har ma mutane a gida guda sai a samu manema sun kai 10. Ana ma alfahari da haka, ai wance wai yar albarka ce, manemanta sun yi 10 yanzu. Ba san cewa ya tsiya ba ce. Wali zalika nahan nabiyu, saboda haka annabi ya hana. A nan Ibnu Qudama ya ce wala na'lamu fi hadha khilafan, wannan mas'ala ba mu samu wani saɓani game da ita ba baina ahlil ilmi, a tsakanin masana a tarihin sunnar Manzon Allah. Babu wani malamin da ya saɓani akan wannan matsala. Idan aka ce har wani ya zo nema, har mace ta amsa, to kyala wani ya shigo neman wannan matar haramun ne. To shine sai ya ce alƙismu sani, kashi na biyu shine an samu mace wani ya taho da buƙatar ya nemi aurenta, an taruddahu, sai ta ƙi. Ya taho kan ya nemi izinin aurenta, amma ta gaya wa waliyin nata ni ban son shi.
Wato la tarkanu ilai. Fa hadhihi yajuzu khitbatuha. Kaga kenan wannan koda wani ya taba zuwa neman aurenta ba laifi ba ne wani shi ma ya shigo, saboda ta ce ba ta so. Lima rawat, saboda an samu hadisin Fatimatu bintu Qaisin al-Fihriya, Allah ya kara mata yarda. Wato akwai mijinta ana kiran shi Abu Amr bin Hafsin Abdulhamid al-Makhzumi. Mijinta talaqaha albatta, ya sake ta. Idan aka ce albatta ana nufin saki na uku. Wa huwa ga'ibin, kuma yayi tafiya, yana Siriya, ya tafi Sham, sai ya aiko takarda ya sake ta. Ita wannan sahabiya ce. Fa arsala ilaiha wakilu bi sha'irin, akwai wakilinsa wanda yake garin Madina, sai ya ɗauko hatsi ya kawo mata lokacin da take cikin idda, ya kawo mata hatsin sha'ir, wanda za mu iso ga asalin labarin insha Allah. Faƙala, sai ya ce, ita lokacin da ya kawo mata wannan sha'ir ɗin hatsin, sai ta rena, tana ta bambami akan abin da za ku bani kenan, kuma sakin na uku ne, sakin na uku ne. Ya zama wakilin mijin ya kawo hatsi na taimako ya bata. To da ta nuna ta da hankali, ta rena abin da ya bata, shine sai wakilin ya ce, wallahi malaki alaina min shay'in, na rantse da Allah ai baki da wani hakkin ma mu ciyar da ke, ai wannan ma mun yi ne kawai saboda taimakon ki. Saki na uku shine ta ce ai wato ba za ma ku ciyar da ni ba, ina cikin idda. Ba ta tsaya ba sai wajen manzon Allah. Tana zuwa fa zakara zalika lahu, ya rasulullahi, ka ji mijina dai yanzu ya aiko min saki na ƙarshe na uku. To wakilinsa sai kawo ɗan hatsi kaɗan na nuna ni bai min ba, sai ke cewa wallahi ai ba ma hakkin ciyar da ke a kanmu. Sai manzon Allah ya ce laisa laki alaihi nafaka, gaskiya ne. Saki na uku, eh to ai mijin ba zai ciyar da ke ba, ai an gama. Saki na uku. Fa amaraha an ta'attadda fi baiti Ummu Sharik al-Ansariyya. Sai manzon Allah ya ce to abin da nake so da ke, ki bar gidan, ki koma gidan Ummu Sharikin al-Ansariya, ki je ki yi idda. Kaga ya nuna cewar kenan idan aka ce an saki mace saki na uku, ba za ma ta yi idda a gidan mijin ba. Saboda abin da yasa aka ce ka ta yi idda a gidan mijin, kada kuma shedan ya ƙawata sha'awar ta ga mijin. Saboda haka sai su koma shirya dabara ya za a yi ma abin ya koma saki biyu bai kai uku ba. To suna yi ma Allah dabara, daga nan sai wuta. Mutane da yawa haka ya faru da su, Allah ya kare mu. To shine manzon Allah ya ce ki bar gidan, ki koma gidan Ummu Sharik al-Ansariya. Ita kuma Ummu Sharik imra'atun ganiya, wata mace ce mai wadata a garin Madina, tana da dukiya, sannan ga kyan hali, annafaqa fi sabilillahi azza wa jalla, wajen amfani da dukiyarta ta hanyar Allah, musamman yanzilu alaiha bifan, baƙi suna sauka a gidanta. Wato saboda dukiya sai ta yi masaukin baƙi, saboda haka mutane na zuwa na sauka a gidanta baƙi. Kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba laifi ba ne. Da a ce akwai laifi, da Annabi ya ce ke ki daina saukar da baƙi a gidan nan, amma ba laifi ba ne. Kasancewar ita wannan matar tana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka dole ka suranta ta da imani fiye da namu. Annabi ya ce ki je ki idda a gidan wannan mata Ummu Sharikin al-Ansariya. Sai daga baya sai manzon Allah ya ce kai, tilka imra'atun, wannan matan ya gashaha ashabi, sahabbaina suna mamayan gidan, in ji Annabi, saboda kirkinta, saboda yawan taimako da dukiya, ba ka rasa mutum a gidanta. Sai manzon Allah ya ce a karki je, e itaddi inda Ibni Ummi Maktum, abinda nake so ki koma gidan Ibni Ummi Maktum ki idda. Shi kuma Ibni Ummi Maktum inna fa innahu rajulun a'ama, makaho ne. Sannan baya ga cewar makaho ne, Ibnu ammiki, dan baffanki ne, shine wanda ya fi kusa da ita ta wajen iyaye, kaga shi zai iya riƙe ta. Abinda manzon Allah yake nuna mana shine idan aure ya mutu, ita mace mai riƙonta shine mafi kusanci gare ta daga cikin 'yan uwanta, in dai namiji ne. Idan dangin iyaye sun ƙare, dangin ubanni, sai a koma ga dangin uwaye. To idan aka ce ɗan baffa, kaga ya koma dangin uwa.
Ai dangin uba kai, dangin uba, saboda haka yana da kusanci gare ta. Manzon Allah ya ce ta koma gidansa ta yi idda, bare kuma shi ma ɗin kansa makaho ne. Manzon Allah ya ce taba'ina siyabaki, kina ma iya ce cire kayanki, tunda makaho ne babu hukuncin ganin tsiraici gare shi, ba dai iya sani ba. Fa idza halalti fa'azinini, manzon Allah ya ce to idan kin gama idda ki sanar da ni. Qalat, ta ce falamma halaltu, lokacin da na gama idda din, zakartu lahu, sai na gaya wa manzon Allah, sai na ce masa ya Rasulallah, ina cikin idda ɗin nan Mu'awiya bin Abi Sufyan ya latsa ni, Abu Jaham, Abu Jahamin shi ma ya latsa ni. Kaga magana da muke kenan. Wani irin idda take ciki? Iddan saki da uku. Duk da iddan saki na uku ne, babu laifi wani ya zo ya latsa ta. Sannan Abu Jahamin shi ma ya latsa ta. Sai manzon Allah ya ce to bari miki bayanin kowanne, wanda shi ya sa shari'a ta ce babu laifi a yi fallasa idan an zo aure, saboda kar a cuci kowa. Manzon Allah ya ce amma Abu Jaham ɗin nan da kike magana ya latsa ki, fala ya ba'u asahu an atiqihi, shi fa bai saukar da sanda, kullun yana kafada. Wato abin da annabi yake nufi, mutum ne mai bugu, baya ɗaukan wargi, duka. Amma Mu'awiya fasolokun shi kuma talaka ne, ba kuɗi, in ji annabi, la mala lahu. Wannan ba aibu ne gare shi ba, saboda annabi yana gaya mata gaskiya, saboda shi auren musulunci idan an yi shi babu magana ranar ƙarshe, ba ranar ƙarewa. Saboda haka ya kamata a bawa mace shawara ta ƙwarai, kai ma namiji a baka shawara na ƙwarai game da matar da zaka aura. Manzon Allah ya ce mata to wannan akwai matsalan talauci, Mu'awiya, amma kaya kuma daga baya ya zama yana cikin manyan mutane a duniya, tunda Allah ya ba shi shugabanci. Shine sai manzon Allah ya ba ta shawara, sai ya ce an kihi Usama bin Zaidin, ki auri Usama. Usama kuwa yaron goyo ne, wato annabi ya riƙe shi saboda baban nashi dama can bawa ne ga manzon Allah, annabi ya yanta shi. Saboda haka Usama a gidan manzon Allah ya girma. Sai manzon Allah ya ce mata ki auri Usama bin Zaidin. Fakarihtuhu, sai na kyamaci aurensa. Sai annabi da ya ga bana so sai ya ce an kihi Usama, ki auri Usama. Saboda shi annabi ya hangi gaba, ita kuma ba ta hange. Wanda shi ya sa malamai suka ce waliyi yana da hakki ga auren mace, yana da damar wato ya yi ja'in ja da ita yarinya, tana so waliyi ya ƙi, ko waliyi yana so ita ta ƙi, ya zama ana tirka-tirka, wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah ya ce ki auri Usama, tana nuna ƙi. Manzon Allah ya ce ki auri Usama, ta ce fa na katu, sai na aure shi. Da na aure shi faja'alallahu fihi khairan, sai gashi Allah ya sa ma Usama alkhairi, wa tabattu, har ma wato ina alfahari da shi, tana ma alfahari da cewa Usama ne mijinta, saboda Usama ya zama abin da ba ta tsammani. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul mutallaka salasan la nafaqata laha, hadisi na 1480. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Alhamdulillah. Sannan akwai misali da Ibn Qudama ya kawo a cikin littafin Al-Mughni, yana cewa asalin wannan labarin Ibn Abdul Barri ya kawo a littafinsa. Sayyiduna Umar khataba imra'atan, ya taho neman auren wata mace, amma kuma da ya taho yana wakiltar mutane da yawa. Akwai Jarir bin Abdullahi al-Bajali, sannan akwai Marwan bin al-Hakam, akwai ɗansa Abdullahi bin Umar. Mutane uku, kowannensu yana sha'awar auren wannan mata, kowannensu ya wakilta Sayyidina Umar, kuma Sayyidina Umar shine shugaban muminai a lokacin yana halifa. Sayyidina Umar sai ya yarda. Fa dakhala alal mar'ati, ya shigo gidan. Da ya shigo gidan, mahaifin ya ba da damar waliyinta, ya ba da damar ga mace a yi magana da ita kanta matar. Wahiyar jalisatun fi baitiha, tana zaune. Sai na Umar ya ce, inna Jarir ibn Abdullahi yakhutub, Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana neman aurenki. Kuma shi Jarir bin Abdullahi al-Bajali sayyidu ahlil mashriqi, duk gabas babu kamar shi. Wannan ya nuna lokacin aure yana da kyau mutum ya fito da ainihin kimarsa, ya fito da kimarsa ga mutanen da yake bukatan auren yarsu. Sai na Umar ya ce, Jarir bin Abdullahi al-Bajali da ya turo ni neman aurenki, a gabas ba kamar shi. Sai ya ce, to ga Marwan bin al-Hakam, shi ma yana bukatan aurenki. Wa huwa sayyidu shababi Quraish. Sai na Umar ya ce duk matasan Qurayshawa babu kamar shi. Kaga nan ma ya yabe shi. Sai ya ce, sai ya kawo ɗansa ne a ƙarshe, kaga adalci. Sai ce Abdullahi bin Umar yakhtubu, Abdullahi ɗan Umar shi ma yana neman aurenki. Sai ya ce wa huwa man qad alimtum, kun riga kun san waye Abdullahi dan Umar, bai kirara shi ba. To amma sai ya ce wa Umar ibn al-Khattabi, da kuma Umar dan al-Khattabi, shi ma yana neman aurenki. Yanzu kaga dai mutum huɗu kenan. To amma in ka lura ai ba wani ne ya zo a bayan kafin wani ba. Wato ashe babu laifi a taho neman auren mace a lokaci guda na mutane da yawa. Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Don haka ita wannan matar da ta ji ƙarshen magana Sayyidina Umar, fa kashafatil mar'atu sitara, dama akwai labule tsakani, sai ta buɗe labulan, sai ta ce a ja da amirul muminin, shin da gaske ne shugaban muminai yake kuwa? Sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Sai ta ce faqad an kahatu amiran muminina, to ni na auri shugaban muminai, wato ta auri Sayyidina Umar. Kaga kenan ba su yi tunani mai kyau ba da suka wakilta shi. Sayyidina Umar ya fara gabatar da su, ya yi adalci, sai fara gabatar da su kuma ya kira da kowa. Amma tun da shi ma yana da buƙata fa, a ƙarshe sai ce to da shi. So a nan ba laifi ba ne. Shi ne Ibn Qudama ya ce fahaza Umar qad khataba ala wahidin ba'da wahidin. Sayyidina Umar ya nema ma mutane da yawa aure ɗaya bayan ɗaya, qabda an ya'lama ma taqulu al-mar'atu fil awwali, bai jira ta ba da amsa akan na farko ba. Ya ce mata Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana neman aurenki, bata ba da amsa ba. Sai ce Marwanu bin al-Hakam yana neman aurenki. Amma da za ta ce, da ya ce Jarir bin Abdullahi yana neman aurenki, sai ta ce na yarda da shi, to ba hali ya ci gaba, saboda kawo wani nema ne akan nema. Amma bata ba da amsa ba. Tunda bata ba da amsa ba, wannan kuskurenta ne. Kisa Sayyidina Umar sai ya kora saura, ya kora har da ya kawo kansa, kuma sai aka dace shi ne ma shine suka ce fa an kahu, sun ba shi aurenta. To wannan ba laifi ba ne. Mace kashi na uku, an yujada min almar'ati ma yadullu ala rida was-sukuni ta'ridan la tasriha, ta'ridan la tasriha. Idan aka samu mace wani ya latsa ta, latsi kawai yayi, amma ba a samu amincewa ƙarara, bai fito a fili yana son ta ba, don ana samun irin wannan.
Da ka samu wani ko da ya aiko mace kyauta, ya aiko kyauta ne gidan illa iyaka, amma bai fito a fili ya ce yana son ya aure ta ba, sai ya aiko wata kyauta mai yawa. Duk wanda ya ga kyautan ya san an yi ta ne da manufa, amma tun da mutumin bai fito ya ce aure yake so ba, to wani na da damar kutsowa. Saboda wannan baya haramta a ce an neme ta. Amma idan har wannan abin a fili ya nuna cewar ita ta gamsu, ba wai kyautan nashi ba, da aka kawo kyautan sai ita wannan matar ta ce ai ni na yi miji, tunda ta faɗi haka to magana ta ƙare. Ko da bai fito ƙarara ya ce aurenta yake so ba, wani ba zai shigo ba sai an kau da shi. Shine abin da hadisin manzon Allah yake karanta da mu. Don haka yasa ya kasa waɗannan mata kashe uku. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Nawawi shi ma sharhin hadisin da muka karanta, sharhu sahih Muslim, juz'i na 9, shafi na 197. Fa hadhihi al-ahadith zahira fi tahrim al-khitba ala khitbati akhi. Al-Imam an-Nawawi ya ce waɗannan hadisai a fili suke, a fili ne, ba sai an gaya maka annabi ya haramta ba, da ka ji su ka sani babu shakka haramun ne musulmi ne aure a gidan da ya zama wani ya riga shi. Wa ajma'u ala tahrimiha. Al-imam an-Nawawi ya ce kuma duk malaman sunna sun yadda hakan haramun ne. Idza kana qad sarraha lil khatibi bil ijaba, qad surriha lil khatibi bil ijaba wa lam ya'zan wa lam yatruk. Idan ya zama an ce wani an baka damar ka neme ta, to idan ba ya ba da izini ba ne, dan yana iya faruwa wani zai taho ya ce yana buƙatar auren mace, ta kuma yarda da shi. Saboda haka dama mai nema ne sai ya tafi Lagos. Da ya je Lagos sai ya samu watanni 6, kuma da ba a tsammanin ma za a wuce wata ɗaya ba ya auren ba. Ana nan ana jiransa. Abinda manzon Allah yake cewa tun da bai bari ba to ana son a samu izini, shine ya azana lau. Idan da za a kira shi a waya sai ce ai ba laifi, ku ba mu wani dama, in rabonsa ne alhamdulillah. To shikenan, ko da kuwa ya ba da kyauta ne a gidan, tun da ya ba da izini, haka manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce tun da ya ba da izini magana ta kare, wani yana iya shigowa. Falau khataba ala khitbatihi, to amma da mutum zai nemi aure akan neman wani fa, wa tazawwaja, kuma aka bashi matan, wanda yana faruwa. Wasu ma sai an gama auren ake maida ma wani sadakin shi. To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A ce mace a gidan an karɓi sadakin wannan, sadakin wannan, sadakin wannan, wannan ya tabbata haramun. So amma duk da haka malaman sunna sun yi ijma'i akan cewar mafi yawan malaman sunna kai sun tabbatar da in ma da za a ɗaura auren wani ya zo ya nuna fin ƙarfi, ko dai ta dukiya ko kuma ita matar ya zamanto sha'awar auren wancan na farko ya fita mata, sai ta yadda wani ya shigo kuma ya aure ta akan neman wani, ina hukuncin auren? Jumhurin malaman sunna sun ce babu shakka an saba ma Allah da manzonsa, amma sahhan nikahu, auren ya inganta. Aure ya inganta, lam yufsakh, ba za a lalata wannan auren ba, amma dai an saba ma Allah, an samu ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-imam an-Nawawi sai ya ce a inda malamai suka dan samu saɓani shine, shin idan wani mutum ya zama fasiki ne yake neman mace, sai aka samu na ƙwarai, shin na kwaran nan yana iya nema ko da ita matar ta karkata ma wannan fasiki? Tunda shi wannan zai neme ta ne don ya kwato aƙidarta, don ya kwato ta daga halaka. To wannan shine fahimtar Al-Qasim Ibn Al-Qasim, almajirin al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama. Yajuzu al-khitba ala khitbati al-fasiqi. Idan aka samu mutumin banza zai auri mace, kai kuma sai kai kundumbala don ka ceto ta, sai ka taho ka shiga neman ta, ko da an karɓi sadakin wancan. Ibn al-Qasim ya ce daidai kai, kuma ba ka da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ashe kenan idan mutumin banza ne ana iya nema akan neman nashi, tunda ba shi da adalci. Wannan ya zo cikin bayanin malaman hadisi da yawa, kamar al-Hafizul Iraqi a littafin Tarhu Tasrif, mujallar na 6, shafi na 80. Amma in ka dawo ga zahirin hadisin manzon Allah, zahirin hadisi, La farqa baina an yakuna al-khatib al-awwal fasiqan aw la. Shi abin da manzon Allah ya faɗa, kada wani yayi neman aure akan neman wani. Manzon Allah bai bambanta fasiki da wanda ba fasiki ba. Saboda haka nisantar hakan shi fi dacewa. Shi yasa tun farko a riƙa duba masu zuwa neman aure, kar ma a ba ma fasiki dama. Idan aka ba shi dama, zahirin hadisi manzon Allah ya haramta wani ya shigo nema akan neman nashi. Ya ce wa hadha huwa sahih allati taqtadihi al-ahadisu wa umumuha. Duk waɗannan hadisai da muka karanta, abin da suke karantar da mu shine annabi ya hana a yi nema akan neman wani. Waye wani? Manzon Allah ya ce musulmi kawai. Saboda haka babu wani bambanci tsakanin fasiki da wanda ba fasiki ba. Illa dai wancan fahimta ce ta wannan babban malami Ibn al-Qasim, almajirin al-Imam Malik. Kuma in ka dubi mazhabar Malikiya ta ɗauki wannan fahimta sosai. Shine abin da ma Ibn al-Arabi al-Maliki ya rinjayar. Ibn al-Arabi kuma babban masanin hadisi ne. Zaka gani a littafin Mawahibul Jalil na al-Imam al-Hattab, mujallal na 5 shafin 30, da Hashiyatul Imam ad-Dusuqi, mujallal na 2 shafi na 217. To amma a kan haka abu na huɗu, wato shine idan aka samu mutum ya tafi neman aure amma ba a ba shi amsa ƙarara ba, kamar yadda mun riga mun gabatar da bayanin a baya. Mutum ne ya taho neman aure amma bai samu amsa cikakkiya ba, shin wani na iya shigowa? Shi yasa ya kawo hadisi na gaba. Wani ne ya taho neman aure ba a ba shi amsa ƙarara ba, saboda yana faruwa za a turo mutum, muna buƙatar auren wanci, shi waliyin zai ce to za mu bincika mu je, za a bincike ta, kaga baka samu amsa ba. Idan aka ce za mu tambayi matar, ko ita matar an tambaye ta, ta ce ai haƙuri, zan yi shawara, zan yi tunani, kaga dai baka samu amsa ba kenan. Ko kuwa a'a, ya aiko sai aka mai shiru, ka je ka jira, to sai ga jiran ashe dai ba wanda za a kare ba ne. To ina hukuncin wani ya shigo a nan? Shi ne sa ya kawo hadisi na gaba. Wanda wannan ya zo cikin Subulu Salam na al-Imam San'ani, mujalla na 3 shafin 114. Haka nan littafin Al-Fisafu an Ma'ani Sihah na Ibn Hubaira, mujalla na 4 shafi na 140. Idan ya zamanto wani ya nemi aure bai samu amsa gamsasshiya ba, babu laifi wani ya kutso. Mu karanta hadisin. Wa an Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, an karɓo hadisin daga Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma. Ƙala ya ce, Sahal bin Sa'adin yana cikin sahaban Annabi Muhammad mazauna Madina, al'ansari ne, yake ba da labarin wani abu da ya auku. Ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mace ta zo ga manzon Allah a majalisi kenan, wanda shi ya nuna maka cewa su sahabbai kunya ba ta hana su neman aljanna. Karka yadda kunya ta raba ka da abin da zai zama tsira gare ka. Duk abin da ya zama akwai tsira, kunya idan tana ƙoƙarin hana ka wannan kunya daga shedan ne. Shi ne abin da waɗannan misalai suke karantar da mu. Wannan labari da Sahal bin Sa'adin ya kawo, labarin ya zo daga sahabbai daban-daban. Akwai Abu Huraira ya ba da labarin, hadisinsa yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunanun Nasa'i. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ya ba da labarin, hadisinsa yana Sunan Dara Qutni. Akwai Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ba da labarin. Sannan akwai Dumaira, jaddu Hussein bin Abdullahi bin Dumaira, shi ma sahabi ne, hadisinsa yana Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Anas bin Malik shi ma ya ba da labarin, hadisinsa yana Sunan Tirmizi. Abu Umama al-Bahili, Jabir bin Abdullah, duk sun ba da labarin nan. Kaga sahabban suna da yawa kenan, saboda abin ya faru ne a majalisi inda Annabi yake tare da sahabbansa, sai ga mace ta zo. Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ji'itu ahabu laka nafsi, Na zo ne in maka kyautar kaina, na zo ne saboda in maka kyautar ni kaina. Kaga a nan zaka ce a to wannan anya ko akwai kunya. So su ba su yadda kunya ta raba su da abin da zai zama tsira ga rayuwarsu ba. Yanzu idan da annabi ya amsa mata, kaga da ta tsira. Tana buƙatar ta zama matar manzon Allah, sannan kuma kyauta ta yi ma annabi, ta zo ne ta ce na zo ne na maka kyautar kaina gaba ɗaya. Wato ta zo saboda ta kyautar da aurenta, sadakinta, ta riga ta yi kyautarsa ga annabi Muhammad. Ita buƙatar ta kawai ta zama matar manzon Allah. Saboda haka yasa ta zo majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya zo a Sahihul Bukhari a wurare daban-daban. Akwai hadisin a babu idza kana al-waliyyu huwa al-khatib. Ana iya samu waliyi ya zama kuma shine mai auren, wanda za mu iso ga nan insha Allah. Akan haka isa al-Imam Bukhari ya yi babin nan. A wannan babi Sahal bin Sa'ad ne ya ce kunna inda nabiyyi julusan, mun kasance muna zaune tare da annabi. Faja'athu imra'atun, sai ga wata mace ta zo. Akwai wata riwaya ta al-Imam Bukhari tana babu tazwij alal Qur'an wa bi ghairi sadaqin. Akwai babi da al-Imam Bukhari yayi a ƙulla auren mace babu sadaki sai dai ayoyin Alqur'ani. Sai ya kawo labarin ita wannan mata, shine hadisi na 5149. A wannan babin Sahal bin Sa'adin ya ce inni lafil qaumi inda rasulillah, ina cikin mutane muna majalisin manzon Allah. Iz qamat imra'atun, sai ga wata mace ta miƙe. A wata riwaya da ta zo a wannan babi, Sahal bin Sa'ad ne ce bainama nahnu inda nabiyyi, wani lokaci muna tare da annabi, atat ilaihi imra'atun, sai ga wata mace ta zo gare shi. Wata riwayar kuma, duk waɗannan riwayoyin suna Sahih Bukhari. Sahal bin Sa'ad ya ce ja'at imra'atun ila nabi, wata mace ta zo ga annabi wa huwa fil masjid, yana cikin masallaci. Kaga kenan a majalisi ne. To ita wannan mata ita ce ake kira tsakanin biyu, domin akwai malaman hadisi suke ganin Khawla bintu Hakim ce, amma mafi yawa suna cewa Ummu Sharikin. Wannan matar da muke magana a baya, wata mace mai dukiya a garin Madina, mai kirki, mai ayyukan alkhairi, wanda annabi ya ba da shawara ga ita Fatima bintu Qaisin ta je ta yi idda a gidanta. Daga baya sai manzon Allah ya ce a'a, matar saboda kirkinta sahabbai suna yawan mamayen gidan, bare baki na sauka. To ita wannan matan ita ce ta zo ga annabi, ita ce ake kira alwahiba, ita ce ake kira alwahiba alwarid fi suratul Ahzab, domin aya ta tabbatar da wannan, suratul Ahzab aya ta 50. Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi, idan aka samu mace mumina ta yi kyautar kanta ga annabin Allah, to amma sai Allah ya ce in arada nabiyyu an yastankihaha, in fa annabin yana son aurenta, don in ba da wannan gabar ba da annabi ya aure ta. Sai aka ce in annabin yana son aurenta, sannan sai aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne in ji Allah. Ka duba darajar manzon Allah a cikin Alkur'ani, ka ce khalisatan laka, wannan hukuncin kai kadai ne aka yi maka banda sauran muminai tun daga zamanin ka har tashin kiyama. Saboda ka ba kamar manzon Allah. Allah ya masa hukunci a Qur'ani ya ce wannan kai kadai ne. Saboda haka babu mutumin da ya isa mace ta ce na maka kyautan kaina sai manzon Allah. Inda duk aka samu wannan auren shirme aka yi. Amma idan annabi ne, Allah ya halatta masa, ya ce khalisatan laka. Ita wannan mata, mu ci gaba. Sahal ya ce faqalat, da ta zo sai ta ce ya Rasulallah, ji'itu ahabu laka nafsi, na zo ne don in maka kyautar kaina. Akwai riwaya da ta zo babu ardin mar'ati nafsaha ala rajuli salihi a Sahihul Bukhari. A wannan babin Sahal ya ce faja'athu imra'atun ta'ridu nafsaha alaihi, sai ga mace ta zo tana bijiro auren kanta ga manzon Allah. Mu ci gaba, ya ce fa nazara ilaiha Rasulullah, Sai manzon Allah ya kalle ta, fasa'ada nazara, ya haura da kallonsa samanta, wa sawwabahu, bai kawo shaddar wawun ba ana littafi, wa sawwabahu, ya saita ganin, thumma ta'ata'a rasulullahi ra'sahu, sannan manzon Allah ya saukar da kansa. Idan aka ce ta'ata'a, khaffada ra'sahu, sai manzon Allah ya saukar da kansa. Yanzu kaga kallon da annabi ya mata kallo ne na musamman. Me yasa aka yi kallo na musamman? Saboda kallo ne na aure. In ba dan matar ta ce na kawo tallan kaina, yana buƙatar ka aure ni, da annabi bai mata wannan kallon ba. Saboda haka yasa kallon mace kafin ka aure ta sunnar Manzon Allah ne. Manzon Allah ya ɗaga kallonsa daga ƙasa zuwa sama, ya ɗauko daga sama zuwa ƙasa, sai manzon Allah ya kau da kai. Ai an gama. Kaga idan manzon Allah ya irin wannan kallo, ya san doguwa ce ko gajera, mai kauri ce ko raman miya, annabi zai gane. Ko da kuwa a ce tana cikin hijabi ne, manzon Allah zai gane. Akwai riwayar da ta zo cikin Al-Mu'jamul Kabir, ya ce fa khaffada fiha al-basara, da farko annabi ya ɗauko kallanta daga ƙasa, wa rafa'ahu, sai ya ɗaga kallonsa yana kallon jikinta, falam yurji'iha, da ya gama kallon bai sake kallonta ba. Wannan kallo guda da annabi ya mata ƙasa zuwa sama. Wannan riwaya ta Imam at-Tabarani. Wal muradu annahu nazara a'laha wa asfalaha, wanda abin da hadisin yake karantar da mu, annabi ya kalli samanta da ƙasanta. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce falam yujibha shay'an. Abdullah bin Mas'ud yana majalisin, ya ce lokacin da matar ta faɗi wannan, annabi bai ba ta amsa ba, sai ya yi shiru. Akwai riwayar da ta zo babu tazwiji alal qur'ani wa bi ghairi sadaqin, Sahih Bukhari, falam yujibha shay'an summa qamat, sai ta sake miƙewa ta ce ya Rasulallah, innaha qad wahabtu wahabat nafsaha laka. Tana cewa ya Rasulallah, an yi wato ni na yi kyautar kaina gare ka, farafiha ra'ayaka, ka ba da ra'ayinka, take gaya wa annabi. Falam yujibha shay'an, annabi dai bai amsa mata ba. Sun maqamati salisa, ta sake miƙewa. Wannan ma yana cikin Sahih Bukhari. Ta sake miƙewa ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qad wahabat nafsaha laka, ya rasulullahi, na riga na maka kyautar kaina, farafiha ra'ayaka, ka bani ra'ayinka. Karo uku manzon Allah bai ce komai ba. Wannan ya zo cikin Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani. Fasamata, manzon Allah yayi shiru. Shine ya ce summa aradat nafsaha alai fasamata, ta tallata kansa ga manzon Allah amma annabi ya shiru. Falaqad ra'aytuha qa'ima maliyan. Shi Sahal bin Sa'adin ya ce na ga wannan matar tana tsaye, ta daɗe tana tsaye, ta aridu nafsaha alai, tana tallata kanta ga manzon Allah, wa huwa samitun, shi kuma ya shiru. Akwai riwaya da ta zo cikin littafin Muwatta, don hadisin yana cikin Muwatta. Al-Imam Malik a hadisinsa faqamat tawilan, ta daɗe a tsaye. Akwai riwaya da ta zo cikin Al-Mujamul Kabir, faqamat hatta rasaina laha min tulil qiyam, ta daɗe a tsaye sai da duk wanda ke majalisin ya tausaya mata. Wato ta kawo kyautar kanta ga manzon Allah amma annabi ya yi shiru. Dama shine dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan a babin nan, don hadisin nan ya kamata ya je babin sadaki ne, kuma zai sake kawo shi a gaba din insha Allah. Amma dai ya kawo shi a nan don ya karantar da mu, idan mutum ya nemi aure ba a tanka mar ba, wannan bai hana damar wani ya kutso ba, wanda shine dalilin kawo hadisin. To mu ci gaba. Ya ce falamma ra'atil mar'atu, a lokacin da ita wannan mata ta gani annahum lam yaqd fiha shay'an, annabi bai hukunta komai game da ita ba, jalasa, sai ta zauna. Amma akwai riwayar da ta zo cikin Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, a Sunan Kubra na al-Imam Al-Baihaqi, falamma ra'at al-mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an jalasat, sai kama da wannan. Fathul Bari, Ibn Hajar yana sharhi daidai wannan gaba, mujallar na 9 shafi na 81. Ibn Hajar ya ce Wannan abin da ya faru a majalisin annabi ya karantar da mu jawazu sukutil alimi. Za ka yi wa malami tambaya sai ya yi shiru, ya ƙi amsa. Ibn Hajar ya ce ya yi daidai da sunnar Manzon Allah. Ka yi wa malami tambaya ya yi shiru. Wa man su'ila hajatan idza lam yurid al-is'afa, haka kuma mutumin da za a zo a ce wani taimaka min da kuɗi, sai ka yi shiru, ba ka yi laifi ba. Wa anna zalika aliyan, ya fi sauƙi fi sarfi sa'ili akan ka kori mai roƙon. Wani taimaka min da kuɗi, ka ce tafi ka bani kuɗi, da kuma shirunka, wanne ya fi sauƙi? A ga shirin ya fi. Saboda haka yasa alkalimatu tayyiba sadaka, kalma kyakkyawa sadaka ce. In kai shiru mai ma'ana, kana dacewa da sunnar Manzon Allah. Saboda haka za a maka tambaya, wani lokaci ita wannan tambayar ba ta buƙatar amsa a lokacin, ko kai baka cancanci a baka irin wannan amsar ba, dan ba za ka yi mata kyakkyawar fahimta ba. Saboda haka sai a ma shiru. Wa man su'ila hajatan idza lam yurid al-is'afa, ya ce wannan ba laifi ba ne. Sai ce wa a'dabu min ar-radd bil qawli. Sau da yawa a yi wa malami tambaya yayi shiru ya fi samar da ladabi akan ba da amsar da zai yi, don akwai amsar da zaka ba ma wani, amsar ba za ta amfani shi ba, sai dai ta cutar da shi. To akwai riwayar da ta zo cikin al-Musnad, akwai riwayar da ta zo a cikin al-Musnad, duk da cewa waɗannan mafi yawan hadisai suna nuna annabi ya mata shiru, amma a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad an samu riwayar da ta ce annabi ya ce mata a ƙarshe, ya ce mata mali fin nisa'i hajatu, ni ba ni da buƙata game da auren mata. Wato buƙata game da aure ya riga ya ƙare, saboda ai buƙata sha'awa ce. Saboda haka lokacin da ta kawo tallan kanta ɗin, manzon Allah ba shi da buƙatar aure. Shi yasa Allah ya sani tun farko, Allah ya sani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in arada nabiyyu an yastankihaha, in annabin yayi nufin ya aure ta. Domin haka in ka dubi matan annabi gaba ɗaya babu alwahiba li nafsiha. Matan annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta kawo kyautar kanta ɗin, manzon Allah ya ce bai shi da buƙata. Wannan ya zo cikin hadisin Abu Huraira, yana Sunanun Nasa'i. Abu Huraira ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillah, wata mace ta zo ga manzon Allah, fa'aradat nafsaha alaihi, ta tallata auren kanta ga manzon Allah. Faƙala laha, sai manzon Allah ya ce ijlisi, ne muri ki zauna. Fajalasat, sai ta zauna sa'ata, ta daɗe. Sun maqamat, ta sake tashi. Da ta miƙe, manzon Allah ya ce ijlisi, ki sake zaunawa. Da ta sake zaunawa, sai manzon Allah ya ce barakallahu fiki, Allah ya miki albarka. Manzon Allah ya ce Allah ya miki albarka, amma nahanu, mu kam fala hajata lana fiki, ba mu da buƙatar aurenki. So kaga wannan hadisin na Abu Huraira shi ma ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta haƙuri, ya kuma yi mata addu'a, ya nuna mata cewa ba shi da buƙatar ya aure ta. Haka nan an samu hadisin Abu Huraira ya zo a Sunanun Nasa'i, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ce mata ba mu da buƙatar aurenki, sai ya ce mata walakin tumliki ni amraki, kin yadda ki mallaka min aurenki, kin mallaka min walicin aurenki? Kala, sai ta ce na'am, na mallaka maka damar aure na. In banda annabi babu wanda ke da ikon haka, saboda shi walicci abu ne wanda shari'a ta ƙayyade shi. Amma Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina, shi annabi yana gaban kowa, amma banda manzon Allah babu wanda ya isa ya ce na zama waliyin wance barin ba ta aure, sai fa in yana cikin waliyai. Za mu iso ga nan insha Allah. Amma a nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye ta, wanda ko da babu tambaya annabi yana da damar ya aurar da ita, saboda ai annabi uba ne ga kowa. Shi yasa ake cewa matarsa ummuhatul mu'minina, matar manzon Allah uwaye ne ga masu imani. Lokacin da annabi ya tambaye ta kin yadda ki mallaka min auren kanki, sai ta ce na'am. Fa nazara fi wujuhil qaumi, sai manzon Allah ya dubi majalisin. Fada'a rajulan, sai ya kira sunan wani, sai ya ce masa inni uridu an uzawwijaka hadha in radita, ina so in auren maka wannan amma in ka yarda. Ashe kaga yarda dole a same shi ta gefen mace da kuma gefen namiji, dole a samu yarda.
Kaga kenan ba zai yiwu ka yi auren sadaka ba ko? Haka kurum a ɗaura ma wata aure a wani ƙauye, sai dai a zo ƙofar gidanka a ce ga 'yar sadaka. Ba amma ba a nemi ma yardanka ba. Manzon Allah sai da ya ce in ka yarda ina so in aura maka wanci. Kala sai ya ce ma radita li ya Rasulullah faqad raditu, duk abin da ka yarda min da shi to ni na yarda, in ji wannan sahabi. To mu ci gaba da karatu. Shine ce faqama rajulun min ashabihi, sai wani mutum ya miƙe daga cikin sahabban annabi. Wannan ya zo cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Faqama rajulun ahsabuhu min al-ansari, sai ga wani mutum ya miƙe, baya cikin al-muhajiruna, yana cikin al-ansar, musulman Madina. Mu ci gaba. Yace faqala, sai ya ce ya Rasulullah, in lam yakul laka biha hajatun fazawwijniha. Ya Rasulullah, idan baka da buƙatar ita wannan mata, ni ka auren min. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, yana Sunanu Dara Qutni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yankihu hazihi, wa zai auri wannan matar? Faqama rajulun, sai ga wani mutum ya miƙe, alaihi burdatun, yana sanye da, yana ɗaure da mayafi, aqiduha fi unuqihi, mayafinsa guda ɗaya, sai ya ƙulla gefen mayafin duka a wuyansa, gefen dama da hagu sai ya kulla a wuyansa, saboda mayafin guda ɗaya ne. Idan da zai saukar da mayafin ya ɗaura, to samansa zai zama to ba komi. Idan kuma ya ɗaura shi samansa, ƙasansa ba komi. Saboda haka sai ya ɗaura, sai ya jawo, sai ya kulla a wuyan shi saboda tsabar talauci. Don haka yasa duk talaucin da ka ji kana da shi a wannan zamani, wallahi bai kai talauci a zamanin manzon Allah ba. Allah ya gwada su ta kowace fanni, kuma Allah ya nufa sun ci jarabawa. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan mutumin da ya tashi shine sai ya ce ya Rasulallahi, an kihni haka, auren min ita wannan. Hadisin yana cikin Muwatta ta al-Imam Malik, hadisi na 1477. Zawwijniha in lam yakun laka biha haja. Mu ci gaba. Yace fa hal indaka min shay'in, ko kana da wani abu sadaki? Saboda shi aure bai yiwa da sadaki. Ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, annabi ya ce alaka malun, kana da dukiya? Faƙala sai ya ce la wallahi ya Rasulallah, ya ce wallahi ba ni da dukiya. Haka nan ya zo cikin littafin al-Imam Tabarani, ya ce fala budda laha min shay'in. Manzon Allah ya ce to ai dole ta samu wani abu. Wannan yasa kaji ana cewa sadaki dole ne. Manzon Allah ya ce fala budda laha min shay'in, ai ba zai yiwu ba. Annabi ya tambaye shi ya ce kana da wani abu? Ya ce ban da komi. Sai manzon Allah ya ce to ai ba zai yiwu ba, la budda laha min shay'in, dole a bata wani abu. Aka kaga sadaki ya zama rukuni, ya zama dole. Wannan ya zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas, anna rajulan qala inna hadhihi imra'atun raditu biha, wannan matar na yadda in aure ta, fazawwijha minni, ya Rasulullahi ka bani aurenta. Sai manzon Allah ya ce fama maharuha, ina sadakin? Sai ya ce ma indi shay'un, bani da komai. Kala sai manzon Allah ya ce umhurha ma qalla aw kasura, ka dai ba ta sadakin komi kankanta kuma komi yawa. Wannan kalma sai ta nuna cewa sadaki ba shi da iyaka. Abu ne wanda annabi ya faɗa da kansa, ma qalla aw kasura, komi kankantansa kuma komin yawa, dole a bata wani abu. Sharaɗi sai ta yarda da abin, in ta yarda da shi an gama. Duk da haka mutumin sai ya ce wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma amliku shay'an, ni ban mallaki komai ba, ba abin da ya mallaka. Faƙala, mu ci gaba. Sai annabi ya ce masa izhab ila ahlika, ka je ga iyalanka, fanzur hal tajidu shay'an, ka duba ko za ka samu wani abu. Ka je gida, ba mamaki za ka samu wani abu wanda za a bayar sadaki. Fa zahaba, ya tafi, summa raja'a, ya dawo. Faƙala sai ya ce la wallahi ya Rasulallah, ya ce na rantse da Allah ya Rasulallah, ba wajadtu shay'an, ba samu komi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzur walau khataman min hadidin, ka dai je ka duba ko da zobe ne na ƙarfe ka zo da shi, zobe na ƙarfe ka dai zo da shi.
Ba dai za a yi aure babu sadaki ba. Fazahaba, ya koma, sun raja'a, ya dawo, faƙala, sai ya ce, la wallahi ya Rasulallah, har yanzu da ya Rasulallah, na rantse da Allah, walau khatama min hadidin, duk ɗakin nawa na duba, zobe ko na ƙarfe babu. Sai ce, walakin hada izari, amma dai tunda an ce abin da na mallaka ne, to ga maɗaurin jikina. Sai ya nuna wannan mayafin da ya ɗaura rabi, ya ƙulla shi fa a wuya. Ya ce, to ga mayafin jikina. Kaga ya matsa sai ya aure. Wannan shi ke nuna talauci bai hana mutum aure. Wanda hadisin yana Sahih Bukhari, babu ardin mar'ati nafsaha ala rajul salihi. Sai ce, walakin hadha izari ya rasulullahi, ga madauri na, wala ha nisfuhu, na ba ta rabi. Wa ya ba ta rabin mayafin, rabi kuma yana jikin shi. Shine Sahal, qala Sahalun, sai Sahal bin Sa'adin ya ce, malahu rida'un, ko malahu rida'un, ba shi da wani mayafin, wannan shine kadai. Falaha nisfuhu, to ta samu rabin wannan mayafin kenan. Faqala falaha nisfuhu, faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ma tasna'u bi izarika, me za ta yi da madaurinka? In ji annabi. Manzon Allah ya ce, me za ta yi da madaurinka? Wato madaurinka ai shirme ne, saboda illa bisathu illa bistahu lam yakun alaiha minhu shay'un. In kai ka saka, to ita ba ta da wani abu na mayafin. Wa in labisathu, idan ita ce za ta sanya, za ta daura shi, lam yakun alayka shay'un, kai kuma baka da wani abu, ba wani abu da zai zama yana jikinka. Saboda haka wannan bai isa sadaki ba. Wannan yasa ake cewa dole ne sadaki ya zama mai ma'ana, ba wai dukiya kaɗai ba, dukiyar sai ta zama mai ma'ana. Idan ka kawo abin da ba shi da ma'ana, baya zama sadaki. Shi yasa annabi ya bayyana wannan, ya ce me za ta yi da shi? Kaga saboda ya nuna cewa sadaki dole ya zama abu mai ma'ana ne. Fajalasar rajulu, sai mutum ya samu guri ya zauna. Wa hatta idza tala majlisuhu, sai da zamansa ya daɗe, ya dai san auren ya fi karfinsa. To kama, sai ya miƙe. Lokacin da ya miƙe zai tafi gida, tunda abin na masu kuɗi ne. Fara'ahu Rasulullah, sai manzon Allah ya hange shi muwalliyan, ya juya baya. Fa amara bihi, manzon Allah ya ce a kira shi. Fadu'iya lahu, aka kira shi. Falamma ja, a lokacin da ya zo, kala, sai annabi ya ce, ma za ma'aka min alqur'ani, me kake da shi na haddan alqur'ani? Kaga idan an rasa dukiyar kuɗi, akwai dukiya ta imani. Me kake da shi na haddan alqur'ani? Kala, sai ya ce, ma'i suratu kaza wa suratu kaza, ina da haddan surar kaza da kaza, addada ya ƙirga su. Faƙala, sai ya ce, taqra'uhunna an zahari qalbika. Manzo Allah ya ce, yanzu zaka iya karanta waɗannan a doron zuciyarka, wato zaka iya karanta su da ka? Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Saboda haka Allah yana iya hana ka dukiya ya baka imani. Wannan kyauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya ma kyauta, kamar godiya. Shi wannan mutumin kaga bai da komi, hatta mayafinsa ɗaya, amma gashi Allah ya mar wata kyauta wanda duk wanda ke majalisin manzon Allah idan ya ji wannan amsa zai ji daɗi, zai yi sha'awar ina ma shi ne annabi ya tambaye shi ya ba da wannan amsa. Kala, sai manzon Allah ya ce, izhab, je ka, faqad mallaktukaha, na mallaka maka ita, bima ma'aka min alquran, ta dalilin abin da ke tare da kai na haddan alqur'ani. Manzon Allah ya ce, je ka, ta zama matarka. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Yace wal lafzu li Muslim. Wannan kalmar ita ce ba ta da ma'ana, tana yi wa masu rubuta littafin suka sa, saboda wannan lafazin lafuzan al-Imam al-Bukhari sun ma fi yawa. Shi yasa na dinga ƙirga babukan da hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ardin mar'ati nafsaha ala rajuli salihi, yana babu tazwijil mu'sir, liqaulihi ta'ala in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Yana ƙarƙashin wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Allah ya ce idan matalauta ne masu neman auren, kar ku dubi talaucin, Allah yana iya wadata su a bayan auren.
Saboda haka yasa a dalilin haka, a dalilin aure mutum yana iya samun sauƙin rayuwa, babu shakka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu sadaqi wa jawazi kaunihi ta'lim al-Qur'an wa khatam hadidin, wal lafzu muttafaqun alayh. Wato lafazin kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, haka ne ya zo a Sahihu Muslim. Bari mu ƙara waɗannan riwayoyin da ya kawo. Ya ce wa fi riwayatin, akwai wata riwaya, ita wannan riwaya tana Sahihu Muslim, tana babu sadaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in talik, je ka, faqad zawwajtukaha. Wannan kalmar dan in ka dubi kalmar da ta zo a baya, faqad mallaktukaha, mallaktukaha, na mallaka maka. A nan kuma fa zawwajtukaha, na auren maka. Fa'allimha min alqur'ani, sai ka karantar da ita daga wannan alqur'ani, ilimin alqur'anin da Allah ya maka arziki da shi. Akwai riwaya da ta zo cikin Sahih Bukhari, amma ita wannan riwaya kamar yadda ya kawo a nan, ya ce wa fi riwayatin lil Bukhari. Wannan kalman ba za ka same ta a Sahih Bukhari a yanzu ba, domin ba ta cikin riwayoyi mafi yawa wanda aka sa a cikin don riwaya ta al Bukhari tana nan daban-daban, kamar yadda ka san Muwatta tana da riwayoyi, haka nan Sahih Bukhari yana da riwayoyi. Wannan ya zo ta riwaya ta Abu Zarri an Abi Hazimin Salamatu bin Dinarin al-Madani, shine sai ya ce a wannan riwayar annabi ya ce amlakna kaha, amlakna kaha, a maimakon wancan mallaktukaha, na mun mallaka maka bima ma'aka min alquran, ta dalilin abin da yake tare da kai na alqur'ani. Amma akasarin riwayoyi da suka zo na al-Imam Bukhari babu wannan kalma, babu wannan kalma da ta zo amlakna kaha, babu wannan kalma. Abin da ya fi zuwa cikin Sahih Bukhari shine amkanna kaha kai, wanda shine lafazi wanda ya zo a gaba. Wali Abi Dawud, a riwaya ta al-Imam Abu Dawud an Abi Huraira, wato ta hadisin Abu Huraira da aka samu na riwayar wannan hadisi, kala ya ce ma tahfazu, me ka haddace? Ya ce me ka haddace na alƙur'ani? Kala sai ya ce suratul Baqara wallati taliha, na haddace suratul Baqara da kuma surar da take gaba da ita. Wannan ya zo cikin Sunan Abi Dawud, babun fi tazwiji alal amali ya'mal. Shi yasa aka ce shi sadaki yana iya zama jinga, yana iya zama jinga a yi aiki a matsayin sadaki. Misali, ina son a auren wance, saboda haka sai ta ce je ka yi noman gonan babana damunan bana gaba ɗayanta. Ya ce na yadda. To ai abin da Annabi Musa ya kenan ko? Ya yi kiwo na shekara 10 don ya samu auren wata. Saboda haka sadaki yana iya zama al'ijara. A ƙarƙashin wannan babin ya kawo hadisin Abu Huraira, annabi ya ce mata fazo, me ka haddace? Ya ce na haddace suratul Baqara wallati taliha, da surar da take bayanta. Kala sai ya ce qum, tashi, fa'allimha 20 aya, ka karantar da ita ayoyi guda 20. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Wannan riwayar ta al-Imam Abu Dawud bai inganta ba, yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 4114. Wato sharhin wannan hadisin yana da tsawon gaske. Illa dai Allah ya sa albarka cikin gwargwadon abin da muka faɗa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.